Irin wannan kana cikin gida ma sai dai ka ji
Kuma haka Iran suna magana wai tsofaffin makamai ne su ba su ma fara yi sabi ba.
Sai an habu abu daga wanda daga sama ga can yana ta yana yawo ƙilu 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 ƙilu.
Wani kawai hasken shi za ku gani shi kenan ya iso. In yi isa inda zai sauka ne zai haske kawai.
Gaskiya things are happening gaskiya.
Turawa sun taɓa samun wanda ya sauka ya fashe baya, suka ɗauka suka kunkunce su gane kimiyyar ciki, suka yi suka yi sun gagara. Sun gagara su gano ya abu. Allah ba nasara Iran. In Iran ta yi nasara a yaƙin nan, to mu ma karan kanmu Afirka we are free. Ba Najeriya kaɗai ba ma, Afirka kanmu we are free. Saboda duk abin da suke so su yi za su faɗa kuma za su yi aikata. Amma yanzu Amerika da Iran suka ci nasara, kaga iskancin da ake mun na kafircin nan, to yanzu duk wata ƙasa da ka sani sai sun yi. Duk wani inda musulmi yake kawai sai ya dawo a ƙarƙashin su. Shirin su kenan dama. Ko wallahi kana ga Makka nan sai sun rusa Makka nan kamar da suka yi.
Ba za ta rusu ba.
Hmm?
Ko da ke za a rusa dama ƙarshen duniya za a rusa ta, amma kuma lokacin rushe ta bai ba tukun.
Ka san lokacin ne? Ba da yaƙi ba ne dama za ta rikice. Ai duk lokacin da za su rusa ɗin shine lokacin ya zo kenan. Lokacin da kuma kafin lokacin da zai zo kuma lokacin da Larabawan za su gano ne su zo za su neman su haɗa kai, kuma an riga an ci ƙarfin su. Saboda me? In ka lura yanzu kafiran ai suna bin duk wata ƙasa mai ƙarfi sai su kai mata hari.